Wa ya san gobe? Babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Shirye-shiryen zuwa gidan, ciki kuwa har da Salima. Wasunsu na shiga kasuwannin da ke cikin Mumbai don yi wa 'yan uwa tsaraba. Cikinsu har da Salima, su huɗu ne ita sai wata ƙawarta 'yar Najeriya Sa'adiya, abokin karatunta biyu 'yan ƙasar da ta nemi rakiyarsu, don ƙasarsu ce, sun fi ta sanin kan farashin kayayyakin. Sun shiga shagon a sanda Aliyu ke ciki, yana zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da ke ajiye a shagon, suna lissafi ne shi da mai shagon kan wasu kaya da Aliyun ya sara a gunsu, a lokacin tun kafin ya buɗe kamfaninsa. Abu na farko da ya fara kama jan hankalinta game da Aliyun shi ne, baiwar tsantsar kyau da Allah ya ba shi da daddaɗan sauti. Abu na biyu da ya ba ta mamaki, jin yacce yake hira tartar da Indiyanci tamkar haifaffen can. Tun da suka shigo shagon daga kallon farko na amsa sallama bai sake duban sashen da suke ba, ya maida kai ya ci gaba da abin da ya kawo shi shagon. Ita ɗin ma a zahiri idan ka kalle ta sai ka yi tsammanin hankalinta bai kansa, sai dai duk siyayyar da take yi kusan ganin abun ma ba ta san me za ta yi da shi ba da ta ɗauke shi don hankalinta na kan Alin. Tuni ya kammala abin da yake ya yi sallama da Raja ya wuce. Sanda yake fita a shagon garin karkatawa ya wuce, ta ga silmiyowar wani abu daga aljihun trouser ɗinsa na baya, amma ba ta zaci wani abu mai muhimmanci ba ne, sai da ta sake matsowa ta sa idonta sosai, sannan ta ga ashe wata 'yar kyakkyawar walet ce. Da sauri ta sa hannunta ta buɗe ciki. Kuɗin Indiya ne masu yawa a ciki a miƙe, sai ɗan ƙaramin hotonsa wato fasfot. Sai kuma wasu kati guda uku, biyu na wasu shaguna ɗayan an rubuta Adishwar Garment, shagon na cikin Janta Cloth Market. Ta maida shi ta duba ɗayan, shi kuma na shagon Ajmal Fashion, shagon shi kuma na Hazrat Abbas Road, Samuel Street. Duk cikinsu babu shagon da ta taɓa zuwa. Tunaninta na kan yacce za ta yi masa da walet, da kuma yacce za ta sake samun damar ganawa da shi. Tana duba kati na uku na ɗauke da sunan hotel ɗin da ya sauka, haka jikinta ya ba ta tunda su mutane ne da komai ka siya ko ka yi mu'amalar ciniki da shi sai sun ba ka rasit ko kad nasu. Ta san hotel ɗin tunda takan ziyarci cikinsa lokaci bayan lokaci, don kusa da makarantarsu yake. Ta maida duka kayan ciki tana sauke ajiyar zuciya. Bayan sun kammala siyayyar suka koma cikin makaranta. Da daddare ta canza shiga irin tamu ta Hausawa. Atamfa ce sai dai ɗinkin riga da siket ne. Ta yi kwalliya sosai a fuskarta. Ba wata tafiya ce mai nisa sosai ba tsakaninsu, don haka irin keken nan nasu ta hau, ya ƙarasa da ita. Ba ta sha wahalar samunsa ba sai dai da yake hotel ne na manyan mutane, akwai tsaro sosai da kuma tsari. Duk magiyarta ba su yarda sun ba ta namba ɗin room ɗin ba, sai da suka kira shi suka sanar masa. Duk da ya yi mamakin mai neman nasa kuma sun ce mace, ya ce a ba ta namba ɗin. Bai san me ya kawo ta ba, ko da taimakon da zai iya ba ta. Sai da ta yi knocking sama da sau biyar sannan aka buɗe mata. Fuskarta ta wadatu da murmushi, yayin da tasa take a tsuke, kamar hadari. "Sannu ko?" ta ce da shi cikin fara'a. "Yauwa sannu," ya faɗi a ɗan dake ya yi bake-bake a bakin ƙofar, ya ƙi ba ta hanya. Babu wata hanya bare ta sa ran shiga ciki, don ko kalar labulen bakin ƙofar ba za ta tantance ba. Cikin ƙosawa ya gyara tsayuwarsa ganin ta yi shiru ya ce, "Da fatan lafiya dai ko?" Ta sake yin murmushi a karo na biyu. Ya zaro walet ɗin daga cikin 'yar fos ɗinta da ke damƙe a hannunta. Sannan ta dube shi ta ce, "Wannan ka yar ɗazun a mall ɗin Paras Mahal Collection." Ta miƙa masa tana ɗan murmushi. Ya sa hannu ya amsa yana cewa, "Thank you very much." Ya juya yana ƙoƙarin maida ƙofar sai ya rufe. Da sauri ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Haba haba malam, babu ko goron tsintuwa." A gaggauce ya dakata ya juyo yana cewa, "Nawa kike buƙata?" Ta saki wani mayaudarin murmushi, "Ba kuɗi nake so ka bani ba, kawai password nake so na cikin wallet naka, sai kuma phone number ɗinka, shi kenan abin da nake buƙata." Girgiza kai ya yi haɗi da, "Ba zai yiwu ba, ki zaɓi wani abun dai daban, ban da waɗannan." Ta kanne ido ɗaya ta ce, "Su ɗin dai nake so." Kafewa ya kai da fata ba zai ba ta ba. "I told you ba za ki samu ba.
Ita ma kafewa ta yi a kan shi take so, in dai alherin da ta yi masa yake son rama mata. Da ya lura tana da yawan taurin kai sai ya buɗe walet ɗin ya zaro Rufi 1,000 kwatankwacin kuɗin Najeriya a yanzu Naira 50,000 ya ajiye mata saman ƙafarta ya juya, karo na biyu yana shirin sake ya rufe ƙofarsa. Ta tabbatar idan ya suɓuce mata a yanzu mayuwaci ne ta sake samun dama kwatankwacin wannan, don haka cikin zafin nama ta tattara kalmomin, "Idan ka min haka ba ka min adalci ba, za ka kashe min gwiwa ne, na aikata aikin alkhairi ni ba na buƙatar kuɗinka." Da haka ta kashe masa gwiwa, don ba zai so ta zama mara kirki ba ta sanadinsa, ya sani idan har hakan ta faru yana da tagomashi a gun Allah. Dole ba don ya so ba ya buɗe walet ɗin ya ba ta fasfot ɗin, haɗi da karanto mata lambobinsa ta kwafe tsaf bisa wayarta, ta yi saving. Tun daga lokacin hotonsa shi ne ya zama abokinta, da zarar ta kaɗaice shi take sawa a gaba, ta yi ta kallo. Kyan Aliyu na ƙayatar da Salima, ya tafi da imaninta 100%. Takan ɓata lokaci tana gurin kiransa, amma ba zai ɗaga ba. Ta jure hakan ba ta yi zuciya ba, tana ci gaba da kiransa yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, har ta kai da idan ta kira shi sau 10 zai yi ƙoƙari ya ɗaga mata ko sau ɗaya ne, shi ma daga gaisuwa bai bari a wuce haka. An halicci zuciya a bisa son mai kyautata mata, to hakan yake, don kuwa kulawa sosai Salima ke nuna wa Aliyun. Mutum ne dama da bai taɓa budurwa ba, samun hakan ya sa ta shiga cusa masa ra'ayinta sannu a hankali har ya aminta da ita, ya ba ta amannar za ta zama abokiyar rayuwarsa. Asalin Salima 'yan Katsina ne, mahaifanta 'yan boko ne na bugawa a jarida, irin mutanen nan ne da ake cewa 'yan boko aƙida, wato ga karatun bokon ga kuma bin duk wasu aƙidu nasu, bokon suke da gaske. Babu sirkin addini ko kaɗan cikin mu'amalar rayuwarsu ta yau da gobe, bokon kawai aka sa a gaba, shi ne madubi. Hakan ya sa tun a Najeriya Salima ke a lalace, don babu kwaɓa balle hantara da zarar kin kai shekaru 18 a gidansu, to kina da 'yancin yin komai da kika ga dama. Iyayenta na da arziki daidai gwargwado, don su suka ɗau nauyin karatunta ta fita Indiya. Mutum ɗaya ne Salima ta yarda da shi ta sallama masa jikinta a Najeriya suke harkarsu, duk da tana ba wa wanda ta ga dama kanta ya yi taɓe-taɓensa, don a cewarta ita babbar harka take. Sai kuma zuwanta Indiya ne, wani abokin karatunta Rahul, shi ma ɗin tun da ta haɗu da Aliyu ta yi mishi fata-fata, suka yi handing over. Don kuwa tun da ta ga Aliyun ta yi amanna ta samu kalar mijin da take so ya zama miji a gare ta, ya haɗa komai 100%. Cikin lokaci ƙanƙani Salima ta dage a tada maganar aure, don kuwa tsoro take kada ta rasa Aliyun, saboda tana ganin yacce mata jinsin ƙabilu kala-kala da ke Indiya mazauna can 'yan asalin Indiya da kuma baƙin haure ke kara kaina a kansa. Abin da ya sauƙaƙa abun ma, babu fara'a ma bisa fuskarsa, koyaushe tana ɗaure ne tamau, balle ki ce za ki kawo masa wargi.
Bai damu ba. Suka koma gida Najeriya, aka gama komai sannan ya ɗauko ta suka dawo Indiya, saboda business ɗinsa, ita kuma ta samu ta kammala karatunta. Dole Salima ta yakice duk wani abokin shashancinta, saboda matsananciyar ƙaunar da take yi wa Aliyun. Ba ƙaramin tashin hankali Aliyun ya shiga ba, yacce ya same ta ba budurwa ba, duk da bai san ya budurwar take ba haka nan ta sha ɗinkuna duk don ta matse, ya fi aƙalla sama da wata, abin ma dukansa. Amma kasancewarsa mutum mai tsananin kishi da bai jin zai iya auren mace ya sake ta, wani ya aure ta ya sa ya ƙyale ta. Bugu da ƙari tsantsan ƙauna da take yi masa, tamkar ta fidda ranta ta ba shi. Ya yi imanin idan ya rabu da ita mayuwaci ne ta ci gaba da rayuwa perfectly. Cikakkiyar kulawa Aliyu ya dinga samu sosai daga farkon aurensu, duk da ya fuskanci ƙalubale da dama na wasu ayyuka na cikin gida, wanda ya zama dole kowacce cikakkiyar mace ta iya su, kama daga girki zuwa tsaftace gida, amma sai ya yi haƙuri da hakan yake koya mata wasu abubuwan, da niyyar idan sun dawo gida Najeriya zai tura ta makarantar koyon irin waɗannan abubuwan. Abu na farko da ya fara kawo babbar ɓaraka a zamantakewarsu, wanda shi ya zama sila kuma sanadiyyar ɓarkewar alaƙar da ke tsakaninsu shi ne, wata 3 da yin aurensu ta soma rashin lafiya, Tuni suka yi wa Mumbai General Hospital tsinke, saboda ciwon da take sosai. Ba ɓata lokaci likita ya fara aikinsa. Cikin ɗan takaitaccen lokaci sakamako ya bayyana. Sun samu ƙaruwa, Allah ya albarkace ta da samun juna biyu. Ba ƙaramin tashin hankali da razana Aliyu ya tsinkaya ba kan fuskar Salima, shi da ya tsammaci ganin farin ciki. Tun a cikin asibitin take kuka wiwi har suka iso gida. Duk da ya kawo abubuwa da dama cikin ransa game da kukan da take, sai dai ya hani zuciyarsa da yanke hukunci bisa zato da zargi, don ya tabbatar ya matsa mata da tambayar me ke faruwa ne. Ba ta yi masa ƙarya ba, kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kuwa, buɗar bakinta tashin farko ta ce masa, "Gaskiya darling ban shirya haihuwa ba yanzu, babu abin da ke cikinta banda wahala da tsufar da mutum. Shekarata ma nawa da zan fara shiga rayuwar raino da wahalar 'ya'ya? Duka fa shekarata 25." Ta ƙarashe maganar idanuwanta na malalo da hawaye. Da fari ya ɗauka rashin fahimta ne sabida boko da ya dabaibaye rayuwarsu, don haka sai ta ma ba shi dariya. Ya murmusa, idanuwansa a kanta ya ce, "Yayi my Salima, wannan tunanin naki fake ne, ba gaskiya ba. Haihuwa ai ni'ima ce daga Allah, wanda kuɗi ko mulki ko wata isa ba su isa su ba ka ita ba. Tsufa kuma ai lokaci ne, idan ya zo babu abin da ke tare shi. Ba ma haka ba, idan kika ga haihuwa ta sa mace tsufa ya danganta ko daga gare ta ne, rashin gyara ko kuma daga yanayin kulawar da take samu daga mijinta. Ke kam ba ki da wannan matsalar ko ɗaya. Come on baby, kar ki damu, na yi miki alƙawarin ina tare da ke cikin kowane irin yanayi." Wannan duk bai wa Salima ban bakin da yake yi bai yi mata ba. Tun Aliyu na rarrashinta har ya gaji ya sanya mata idanu. Daga ƙarshe ma ganin ya zuba mata idanu sai ta yi tsammanin ko ya haƙura ne gaba ɗaya. Sai kuwa ta fito masa da aniyarta na son zub da cikin, wai ko don ta samu ta ci gaba da yin karatunta cikin kwanciyar hankali da natsuwa, tunda tana final year ɗinta, watanni kaɗan suka rage mata za ta fuskanci exams. A ranar ta ga ɓacin ran Aliyu irin wanda ba ta taɓa ganin irinsa ba. Ya yi mata kaca-kaca, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ja mata kunne mai zafi a kan kada ma ta yarda ko da mistake ne wani abu ya samu cikinsa, ba zai lamunta ba bare kuma intentionally. Ta tsorata ainun amma duk da haka ta kafe ta turje a kan ba ta ga abin da zai sa ta sam zama da cikin ba, tunda ba ta so, ai ba a dole. Shi kuma ya ce zai yi mata dolen, kuma za ta gani. Kamar ta haƙura amma zigar ƙawaye na sake tunzura ta. Cikin rikici ta dinga rainon cikin, ji take kamar ta sa hannu ta fizgo abin da ke cikin ta jefar ta huta. Wani takunkumi ya kafa mata ya hana ta fita ko'ina. Haka nan ya hana duk wani mai zuwa gurinta. Makaranta ma shi ke ɗaukar ta ya kai ta ya kuma tsaya a bakin inda za ta ɗau lecture ɗin har sai ta kammala ya ɗauko ta ya maido ta gida. Ya kuma kulle ta sannan ya fice sabgoginsa. Da wannan rikici ta kammala karatunta. Ya yi clearing ɗin komai nasa ya dawo Najeriya shi da ita gaba ɗaya. Sai dai idan wani abu ya kama shi ne ya je Indiyan sai ya tasa ta a gaba su je tare su dawo. Don kada ma ya bar ta tsautsayi ya gifta ta yi abin da ranta ke raya mata, don bai jin idan ta aikata hakan zai iya ƙyale ta ko ya ɗaga mata ƙafa. Ita kuwa ta samu sake rigima har da mara dalili yin ta Salima take yi, don dai ta ga duk ya ɗora burinsa kan cikin, ya zuba mata ido ne sabida albarkacin yaron shi da take ɗauke da shi. Ga shi mai tausayi ne ƙwarai da gaske kan mace mai ciki. Haka nan tsakiyar dare sai ta tashi ta zauna ta kuma tashi Aliyun su yi kwanan zaune, ta kuma kwana tana rusa masa kuka da ihu, ita wai cikin ya dame ta ya hana ta sakewa. Cikin haka ne ranar wata Juma'a Aliyu ya fito masallaci aka yi masa waya, asibitin Dr. Sa'ada ya zo Salima ta haihu. Ya yi matuƙar mamaki don kuwa cikin watansa 8 da sati 2, kuma lafiyar Allah ya fita ya bar ta a gidan, babu wasu alamun naƙuda tare da ita, don barcinta ma take shirga. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya isa asibitin cike da murna, ɗoki da kuma mamaki. Yana zuwa ya samu ƙarin bayani zuwa ta yi aka turo naƙudar ta ƙarfin tsiya, wai ta gaji da zaman cikin a jikinta, don lafiyarta lau ta iso asibitin. Ya yi faɗa sosai don sun ga Dr. Sa'ada ba ta nan ne, da ko bakin Salima zai cire don roƙo ba za ta yi mata ba, har sai da yarda da kuma izinin Aliyun. Ransa ya yi mummunan ɓaci.
Sai dai yana yin tozali da santaleliyar baby girl ɗin da Allah ya yi masa kyautarsa, sai farin ciki ya mamaye gurbin ɓacin ransa. Tuni ya ma mance da abin da ya.